Da na zamani, hanyar da za a ba a yi haka a arewacin Najeriya. Yanzu wannan kalmar arewacin Najeriya wato ta ƙara matsin abin, sai mu san ta ina za mu fuskanci title ɗin. Babu shakka maganganu sun gabata akan mahimmancin tsangaya da irin yadda aka kafa ta da tarihin kafuwarta. Ba wani mai ja akan cewa wato tsangayoyinmu na karatun Alkur'ani wato wasu institutions ne da ana ce musu traditional institutions, ma'ana wasu wurare ne na koyon ilimi, amma koyon karatun Alkur'ani da kuma tarbiyya da ma dabarar rayuwa a wancan lokacin. Idan ka koma tarihi, za ka ga tsangaya sama da shekara a tun 11th century na Bature take a ƙasar Arewa. Dan ka tattara wannan, za ka ga wajen shekara 900 ke, shekara 900. Ma'ana wannan kuma yana da alaƙa ta kasuwanci tsakanin mu 'yan arewacin Najeriya. Farko akwai, za mu iya cewa tsari ne da ya riƙe kansa saboda yana samun kuɗin shiga. Kuɗin shigan mun faɗi daga inda yake samu, daga al'umma, daga hukuma wacce take a wannan lokacin, da kuma ayyukan da su ɗalibai suke. Ayyukan nan sun haɗa da noma, sun haɗa da kiwo, sun haɗa da duk wata sana'a ta hannu wacce ita ce ta taimaka musu suka yi wannan. To idan mun kalli kalmar da almajiri, wannan dama shine asalin kalmar, duk da idan mun kalle ta mun mata gyara, asali almuhajir ne yadda kamar da kowa ya sani. Kuma shi almuhajir ɗin nan, daga cikin manyan abubuwan da yake yi shine yin hijira, ya bar gari ya tafi duniya neman ilimi. Kamar yadda mai magana yake cewa: "Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi nasab." Wato kai tafiya, za ka samu madadin wanda ka bari, ka je kai wahala, ka koyi gwagwarmayar abin nan, gwagwarmaya, ka je kai gwagwarmaya a rayuwarka, za ka fita da fa'idoji. Ba kowane kwanan zai yarda da ni cewa almajirai suna fita da abubuwa da yawa a dalilin wannan gwagwarmaya. Farko dai hadda Alƙur'ani, wanda inda a gida suka zauna, wato suka zama shagwababbu a gaban iyayensu, musamman 'ya'yan masu hali, ba za su yi wannan ba, za su samu wannan damar ba. Ɗayan yana cewa: "Tagharrab anil awtani fi talab al-ula wa safir fa fil asfari khamsu fawaid." Yake cewa mai tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majid. Wannan duk almajiranci ya haɗa su. Ka bar inda kake ka tafi ka shiga duniya don neman ɗaukaka. Za mu ga wannan duk inda kake ka tafi gabas. A dan an zo Kano ana neman wato waye haddace Alƙur'ani da sanin ba za a nuna ba, sai dai a ce ka tafi gabas. Amma yanzu a hankali a hankali kusan ma ina ji kowa ma ya haddace Ƙur'ani in ba kaɗan ba. Duk wannan me ya kawo mana wannan? Abin da ya kawo mana wannan shine wato canjin rayuwa, wanda kuma muna gode wa Allah akan wannan. To amma me yasa wancan tsarin na tsangaya ya canza daga abin nan? Shine zuwan Turawan mulkin mallaka, kamar yadda malam ya nuna. Da Turawan mulkin mallaka suka zo, wato sai suka marginalizing ɗin tsarin, suka mai da boko shine a kansa. Suka wannan support da yake samu, wannan taimako da yake samu daga mahukunta, sai ya zama babu shi. To idan kuwa kai kana so tsarin ya ɗore, me za ka yi? Sai dai kai bara. Wannan shine asalin bara. Tsarin sai ya zama ya gina akan bara, kuma aka faɗaɗa shi da wanda almajiri ne da wanda ba almajiri ba. A dalilin haka duk wani mai bara a titi, ya iya Fatiha ko bai iya ba, duk ana kallonsa a matsayin mai bara. To kowa yana kuka da cewa wannan tsarin yana buƙatar gyara. To wannan shine dalilin wannan paper tamu: me za a yi a gyara tsarin? Shi tsarin a taƙaice, wannan title ɗin, ma'ana ƙashin bayan madogarar rubuta wannan takarda, wacce insha Allah na yi ta da Hausa, insha Allah zuwa wani lokaci zan sake ta, yanzu ma saboda rashin lokaci ne. An gina shi akan ya za a yi a reforming ɗin tsangaya system. Me reforming? Reforming shine ka maida wani abu fiye da yadda yake. Wai sun ce a dalilin canza shi Ko kuma improving ɗinsa, ka kyautata shi. If there is any fault, fix it. In akwai kuskure, ka gyara wannan kuskuren. Wannan shine reform. In akwai wani abu mara kyau, ka cire shi. To, wannan almajiranci yana buƙatar wannan. Na zo a gurguje da me zan ce, dalilai ko mahanga guda 10, wacce a gurguje zan yi sharing da ku kawai saboda ba lokaci. Idan mun kula da waɗannan abubuwan guda 10, bi iznillahi ta'ala za a samu canji. Na farko shine abinda ake kira formal literacy integration. Misali, shi Bature da ya zo ya cire karatun tsangaya, ma'ana karatun Allah, karatun Annabi, karatun Islamiyya, ya cire shi mai da shi da na wannan, wanda kafin zuwansa fa ya samu muna da alƙalai, ya samu muna da policy makers. So policy makers su ne waɗanda za a iya ɗauko mukami a basu su riƙe abin nan. Su ne lauyoyi, su ne alƙalai, su ne masu gari. Da Bature ya zo zai yi indirect rule, bai sha wahala, saboda tsangaya ta riga ta hayya masa jawi, ta sama masa mutanen da za su yi wannan. A wa'annan mutanen, almajiran tsangaya masu zuwa su yi noma, sun sami ilimin addini, su haddace Ƙur'ani, su ya ɗauko suka taimaka masa fa ya cimma buƙatunsa. Shi yasa zaka samu duk wani sarkin gargajiya na wancan lokacin, zaka samu yana da ilimi, saboda kuma an sa shi a boko, to kuma dama yana da background na Arabiya. A dalilin haka sai ya zama zaka samu suna ci ta fuska biyu. To, a yanzu daga cikin hanyar da za a yi, saboda da tafiya ta tafiya sai ya zama bokon kawai ake yi, an bar tsangaya. Masu tsangaya suna yin tasu, sun tafi sun ci gaba da tafiya akan tsarin su na da Alƙur'ani, da hanyar da za su bi su tabbatar da cewa sun haddace Alƙur'ani ita suke bi. Su kuma 'yan boko su ma suna nasu. A haka kuma sai ya zama an ɗora su, su ne masu mulki, su ne masu faɗa, su ne shugabanni, su ne gwamnoni, su ne ciyamomi, wato su ne a cikin su ake samun shugaban ƙasa. A dalilin haka sai suka danne wannan. To, daga cikin hanyar da za a samu gyara akan wannan shine su ita tsangayar nan a shigar da karatun zamani, abinda za su iya kira zamani a cikinsa. Na taɓa samun wata tsangaya da wata NGO ta mun magana akan cewa dala a samu da ana maganar integration. Misali, akwai kwamitoci da yawa da muke ciki wanda za a kawo gyara ga tsangaya. Daga cikin hanyoyin da ake bi shine ana zuwa makarantun tsangaya, ko a gina musu rumfa, ko a musu banɗakuna. Na samu wata makaranta, su wancan NGO suka ce min wato suna son ɗalibi 200, za su tufatar da su, za su yi musu komai, kuma za su yi musu ma wurin kwana, za su yi musu banɗaki, wanda yana daga cikin abubuwan da muke buƙata. Suka ce amma abin da ake so da Allah, su riƙa ɗan karatun boko, za a ɗan sa su a makaranta. To, wannan kalmar ta jin cewa za a sa su a makaranta, wala mutumin nan sai ya dinga, wato ba zan ce rena min hankali ba, ya dinga rena wa kansa hankali, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Kullum ya ci abin nan. Ƙarshe dai sai na gane baya so a sa yaran a makarantun boko ne. Kuma maganar makarantun boko ba ce aka za a cire su gaba ɗaya a sa su ba. Za a ɗauko hanyar da za a koya musu Hausa, English, lissafi. To, saboda irin wannan wanda ba za su yarda da abin ba, mu mu fito da tsari. Idan aka ce ana so a gyara tsangaya, dole daga cikin abin da za a yi shine a fito da wani tsari, amma bayan la'asar. Ɗalibai a ba su lokacin su tun safe har la'asar, mai sabuwar hadda yayi, mai gyaran tilawa yayi, mai takara yayi, amma tsarin ya zama bayan la'asar. To, bayan la'asar a lokacin ne shine za a riƙa koya musu Hausa. Misali, idan ka kalla kamar component na yaƙi da jahilci, Turanci ɗan basics na ɗan magana dai haka, ba wai can nesa ba. Sannan lissafi shi ma muna amfani da kalmar arithmetics, ba za mu ce math ba, math yana da faɗi sosai, amma arithmetics wani ɓangare ne na mathematics. So arithmetics shine tarawa da ɗebewa kawai, da su multiplying, division. To, a koya wa ɗalibi wannan, idan ya gama, babu shakka za a ga zai samu damar ci gaba kuma a makarantar zamani. Wannan akwai pilot programs wanda a nan Kano an yi su, an yi su a Kaduna, an yi su a Sokoto, kuma an ga tasirinsu. Abu na biyu, a formalizing din system din, ma'ana a shigar da system din almajirancin tsangaya, ya zama an ba shi welfare, kulawa da tallafi da walwalarsa an kula da ita, da kuma an samu certification. Me certification? Tsarin bayar da takarda.
Ko mun ƙi ko mun so, wannan rayuwar ta gini ne akan me? Akan wato mu ɗin da 'yan takarda ne. To shi tsarin tsangaya wato tsarin karatu ne da za ka shigo, amma ba ka san ranar shigowa amma ba ka san ranar fitarsa ba. Ya kamata mu gyara wannan. Za ka samu wani ya shekara 12 a tsangaya amma bai wuce tabara ba, wani shekara 18, amma kuma mai taufiki sai ka ga wani a shekara 4 kuma ya haddace Qur'ani har ya rubuta. To rashin takamaiman tsarin cewa ga shekarun da za ka yi in ka shigo ka samu abin da kake nema, to wannan saboda rashin certification da rashin curriculum shi ya kawo wannan. Sannan a wannan ƙarƙashin wannan a riƙa rijistarin ɗin malaman, kowane malami a yi rijistarsa, sannan a riƙa bashi abin da ya daidai da albashinsa. A nan Kano an yi wata gwamnati da ta ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani za ta treating ɗinsa a matsayin mai digiri. Ina gaba laifin faɗi sunan gwamna Shekarau ne. A lokacin da ya zo kuma ya zo da niyya har ga Allah akan zai haka, kuma ya yi ƙoƙari wajen kyautata wa tsangaya. To amma dai wannan tsarin na a kai ga cimma cewa duk wanda ya haddace Alƙur'ani a riƙa masa kallon wanda yake da digiri har a sashi a payroll, wannan ɗin gaskiya a bi ba, ba a samu wannan ba. Sannan akwai tsari ƙarƙashin wannan na child protection, ma'ana a fito da tsari wanda zai kula da walwalar yaro da rashin cin zalinsa da kulawa da makomarsa, tun daga irin dukan da za a yi masa, daga irin horon da za a yi masa. Muna samun cases a ce ga wani malami ya yi wa yaro dukan kawo wuƙa. Bal akwai wani malamin mu ma da yake cewa a gabansa, wato suna yara a tsangaya, ga shi ga na kusa da shi suna karatu, ɗalibin ɗayan da ya laifi da ya dinga dukansa sai da ya kashe shi, sai da ya kashe shi. Shi wanda yake faɗa wannan kuma babban malami ne yanzu. To kaga yanzu saboda rashin wato child protection system ko act, wani tsari da zai ba da dama a riƙa kula da haƙƙin yaran, ana buƙatar karatu, ana buƙatar horo, amma ta kama a yi bulala ana buƙata, to amma a yi regulating ɗin hakan. Sannan a riƙa ba wa malaman training akan abin da ake kira pedagogy, tsarin koyarwa. Shi kuma tsarin pedagogy shine misali a educating ɗin malami akan me zai koyar da ya ya kamata ya koyar. Galibi gaskiya tsarukan da muke bi a ce dole komai sai an faro daga farfaru babbaku. Ni yanzu nan da ina wannan babbakun har na gama su ni ban iya baki ba. Ni ne maka magana, ban iya baki ba a dalilin wannan. Har sai da na bar wannan na koma islamiyya sannan ne na gane yadda ake baki. Saboda haka akwai buƙatar mai review ɗin system ɗin tsarukan. Akwai wasu abubuwan da ba dole sai mun riƙa komawa kansu ba, mu tsaya mu ga ina ne me zai taimaka mana sai mu ɗora. To duk wani yana daga cikin formalizing ɗin wato tsarin, misali a mai da shi na zamani kuma a cikin abin nan. Sannan za ka iya cewa waye zai wannan? Gwamnatin jiha ta shigo ciki, UBEC ta shigo ciki da sauran NGO, sannan da attajiran unguwa su taru su kafa da community abinda ake kira Malam Empowerment Fund. A samu wani asusu a ce na tallafa wa malami da malinta, a samu wanda za su yi regulating ɗinsa, wanda za su riƙa sa ido a kansa, misali daga cikin malamai, daga cikin dattijan unguwa, wani babban malami a unguwa, wani dagaci, wani jami'in gwamnati, kuma kada a siyasantar da abin. Babu shakka idan an yi haka wannan zai taimaka. Abu na uku, mun yi magana akan samun basic welfare a dalilin hanyar waƙafi da kuma mutanen da za su riƙa ba da wasiyar dukiyarsu. To wannan idan an karkatar da wannan ta yadda ya kamata, wannan ma zai riƙa rage, zai gyara mana system ɗin kuma zai rage barace-barace. A harkar mu da almajirci gaskiya ba abin da yake damun mu irin bara. To idan an yi wannan zai taimaka mana. Su wane ne za su yi community? Mutanen da almajirai suke unguwarsu. Kai wannan mai kuɗin da kuɗi sun maka yawa, ka rasa me za ka yi da su, zai ka sai wa yarinya mota, ko kuma duk fund ɗin da ya zo sai ka siya, ko kuma kana da gida a Kano, kana da shi a Kaduna, kana da shi a Abuja, ko kana da mata huɗu, kowace da gidanta kuma a jihohi daban-daban. Wannan baka san rayuwa ba. Za ka mutu ne a ta rigimar gado kawai. Why not ka ɗauko wannan dukiyar ka sa ta a waƙafi, ka bar wa iyalanka abin da zai isa? Akwai ɓangaren zakka, akwai kuma ɓangaren gwamnati. Waɗannan a samo system ɗin da zai riƙa ba da abinci.
Ga tsangaya, ya riƙa bin tsangayoyi yana ba su abinci. A tsara in wannan sun ba wannan, wa'ancin su ba waccan. A riƙa bin tsangayoyi ana yi musu borehole, a riƙa yi musu hostel. Hostel shine ɗakin kwana. Sannan a yi musu clinic, ɗan wurin kayan magani. Za ka ga yaro ranar zan wuce almajira ƙofar gida yana kwance da daddare, zazzaɓi kamar zai kashe shi. Irin wannan sai dai ka ɗauke shi ka kai shi asibiti. To inda me yasa ya zo nan? Saboda makarantar su ba clinic, ba wani tsari na system da aka fito da shi. Kai yanzu a matsayinka na magidanci, idan wato ba ka da lafiya ko iyalinka, za ka ce a je wajen mai magani wane, likita haka ko chemist, a karɓi magani. To almajiri ba shi da wannan. To wannan abin zai taimaka kuma zai maganin bara a hanya. Sannan ba laifi a ƙago wani abu a kira shi Tsangaya Waƙaf Fund. Tsangaya Waƙaf Fund shine wato ai me zan ce, ai wani asusu da sunan tsangaya, a samu board of trustees wanda za su hana a ci kuɗin. Abu na huɗu shine abin da muke kira vocational skills. A daidai lokacin da ake hadda, an gane, a daidai lokacin da ake hadda, to kuma a fito da tsari wanda zai taimaka ɗaliban su riƙa sana'u. Alhamdulillah, ɗalibai suna wannan, musamman almajirai. Za ka samu Alhamis da Juma'a galibi suna fita yankan farce, suna fita wankin takalmi, ko su je su karɓi, su tara kuɗi, su tara jari na sai da ruwa da sauransu. To za a iya tsari mai kyau wanda zai taimaka musu da jarin da ya fi wannan. Misali, tun daga kan malamin, a buɗe masa shago a kusa da tsangayarsa, a cika masa da kaya ya riƙa monitoring, ko a buɗe masa irin wuraren sai da ruwa ɗin nan, irin motocin nan masu sai da ruwa su zo su cika tanki a riƙa sai da shi. Ko ya san muna fama da matsalar ruwa. Ko misali duk wani abin da dai aka san zai taimaka ya ba da abin nan. Akwai sana'a ta telanci, akwai sana'a ta kafintanci, akwai sana'a ta me, ta noma. Kamar wata makaranta can da na gani, ɗaliban makarantar an tsata tsarin tsangaya amma ta zamani ce, amma ɗaliban su ne suke ciyar da kansu. Abinda suke ci a makarantar su suke a noma shi. To kaga yanzu wannan me zai taimaka mana? Wato tsarin abin nan, shi tsarin wancan, ya sunansa, Adam Richard Templar, wannan marubucin wanda yana da littafi ya kira shi The Rules of Wealth, dokar samun kuɗi a duniya. Daga cikin dokokin ya kawo dokoki da yawa, ma'ana hanyar da in ka bi za ka yi kuɗi. Daga ciki yana cewa money doesn't discriminate, ma'ana shi kuɗi baya bambanta, baya yin bambanci a harkarsa, baya son kai, baƙi ne kai, fari ne kai, wato daga Kano kake, daga Kaduna kake, farar fata ne kai, daga wata ƙasar ma kake, kowane ne kai, ɗan talaka ne kai, mai kuɗi, an dai ka neme shi, ka bi sharɗin da ake samu, to za ka samu. To kwan haka ne almajiri ma in yi hanya zai samu. To kuma muna da hujjoji da yawa a yanzu. In ka duba manyan kasuwanninmu, yawancin manyan masu kuɗin nan asalinsu za ka samu sun zo ne a matsayin almajirai. Ina da abu na bakwai akan kalla, saura guda biyu, saura guda uku. Akwai shigar da zamani na ok, ba komai, za a yi insha Allah. Akwai digital tools, mu zamanantar da abu. Mu muna da tsarin da abin da ya zo na zamani farkon mu fara kinsa. Yanzu AI ɗin nan tsari ne da ya zo ya riƙa rage mana wahalar abubuwa da intanet da sauransu. To ba ƙin AI zami ba, za ta taimaka mana a wajen bahasi, za ta taimaka mana wajen koyar da Ƙur'ani da sauransu. Ba wai a yi abu ba an ba mu aiki mu shiga cikinta ta ba mu an samu kawo makaranta, ba haka nake nufi ba. Ta taimaka mana wajen kawo idea, ya zan karantar da ɗalibai, ka tambaye ta za ta gaya maka. Amma mu muna da tsarin da abin da yake sabo mu soke shi. Ina iya tuna ƙalubalen da aka samu shigowar intanet, wasu suka riƙa cewa babu kyau, irin su Almaktaba Ashamila sanda ta zo wasu suka ma haramta amfani da ita, duk irin wa'annan. To yanzu AI ita ma tana samun ƙalubale. To za mu iya amfani da AI wajen abin nan. Yanzu ga tab nan a hannunmu, za mu iya shigar da manhaja ta yadda za a riƙa karantar da Alƙur'ani a cikinta. Wannan zai taimaka wa ɗalibai. Sannan gashi nan MP3, a haddace abu, ka ba wa yara su ta yi, kai ka tafi kai harka ka kawai, kai dai monitoring za ka riƙa yi da supervision. Ma'ana wannan tsarin na malami ya tsare yara awa 8, awa 10, dole sai yana nan, bata taso ba. In akwai abin da zai sa ya wakilce shi, Ko wani rikodin ko wani abu ya sa ya tafi ya riƙa zagayowa. Sannan abu na takwas, wanda shine na kusa da ƙarshe, shine wato shi tsarin tsangayan, to mu riƙa linking ɗinsa da mu san yadda za mu samar da wata hanya karatun da muka yi zai samu standard na zamani. Shine ta yadda za mu samu certification, ko ma wata jarabawa ce za mu yi a san da mu, to shikenan sai a san da mu in bin tsarin. Misali, bayan mun haddace Alƙur'ani, ɗalibai a sama musu system ɗin da za su riƙa ɗaukan jarabawar MBAS misali, ko irin su SSCE, ko kuma duk ga makarantu, misali na legal, shekaru da yawa da aka buɗe Quranic sciences, a lokacin ko takarda ba a buƙata, an dai ka haddace Alƙur'ani to shine certificate ɗinka. An ɗauka a yau a waɗanda suka yi wannan na maka magana sama da shekara 22 da muka koyar a wurin. A lokacin akwai, yanzu akwai masu PhD. Wani yaron yanzu baya nan, yana Saudi Arabia yana koyarwa, kuma asali ma da cin Qur'ani ne wanda ba shi da takarda, amma ya fara masa gata zuwa legal, ya shiga wannan tsarin na Quranic sciences, kuma ana ba su dama su je su samu takarda kafin su fita. Masu hikima din suna zuwa su yi wannan. Saboda haka idan zai yiwu ku haɗa kai da 'yan siyasar ku da masu unguwanni da sauransu da mutanen ku na gwamnati, ba kawai a riƙa musu jagaliya ba, a'a, ku sanya za ku kawo amfani tsangayar ku ta ina. Shine a kawo a kafa muku center ta SSCE a tsangayar ku, ko ita ta MBS ɗin, ko wani abu mai kama da wannan. To babu shakka idan an yi wannan zai taimaka mana. Sannan abu na ƙarshe kenan, ko in ce na tara, na ce 10. To daga cikin abin da za mu shine mai da hankali wajen ba da tarbiyya gaskiya. Yanzu za ka ga yara ga sunan suna karatun Alƙur'ani, to amma saboda gaskiya wasunsu malamin gaskiya yana fama da kansa, to da tarbiyyar yaransa zai ji ko da tarbiyyar wa'annan ɗaliban? Za ga gaskiya akwai ƙarancin abin nan, abin da ya kamata a ce an samu a wurinsu na daga abin nan. To sai ka ga yara suna ko doke-doke, kana yaro za ka ga yara suna doke-doke a titi ko suna abin nan. To a samar da wata doka da za ta tilasta wa malami kulawa da haƙƙin ɗalibai, aƙalla ko ta mu'amala mai kyau ce, ba duka ba zagi. Kaga malami yana ɗora wa yaro ashar, wannan yaro ya koya wannan. Kuma da malaman Islamiyya da malaman abin nan, har gwara ma malaman tsangaya ba mu san su da wannan ba, amma malaman Islamiyya suna da wannan. Kai baka kutuntuma wa yaro ashar a gidanka, amma a makaranta shi kuma malamin sa yana masa, sai ka samu yaro ya koyo ashar a makaranta. To gaskiya wannan kuskure ne. Abu na ƙarshe shine a matsarar da funding model. Funding model shine yadda za mu riƙa ɗaukar nauyin abubuwanmu, yadda za mu tabbatar sun riƙe kansu da kansu. Na faɗi wasu a ciki, kawai faɗaɗawa ne. Shine muna buƙatar taimakon gwamnati, muna buƙatar waƙafi, muna buƙatar community, muna buƙatar attajirai. Kowace irin ƙasa ce, wallahi duk wanda suka ci gaba, wato da wannan tsarin suka kafata kai riƙe marasa galihu, har waɗanda ma ba musulmi ba suna amfani da wannan. A dalilin wannan shine za a tabbatar da duk wani mai kuɗi na unguwar da tsangaya take, idan zai zakka, to a tabbatar ya kawo wannan makarantar. Abu na farko kenan. Sannan makaranta state, misali kamar a ce ana rabon wani kayan tallafi irin Federal Ministry of menene ko Humanitarian Affairs ko federal ko a state level, duk da irin wannan kalmomin, to a tabbatar ana da alaƙa da su, kuma suna kawo taimakon su makaranta. Sannan akwai private waqf. Ni a matsayina wanda ba ɗan gwamnati ba, ban taɓa riƙe wani mukamin gwamnati ba, gwamnati ba ta ma san da ni ba. Ni yanzu magana da ake, gwamna ma bai san ni ba. To yanzu maganan irin wannan, to idan na yi kuɗi in buɗe waƙafi nawa private, wannan tsarin to ana buƙatar ta a ciki, ana buƙatar ta, ana buƙatar ta. Kuma idan wannan kuɗin an same su an riƙa kashe su a makaranta, za a samu dignity, shine mutunci ga ɗalibai, saboda ba za su yi bara ba. Sannan ɗaliban za su yi focusing ne akan hadda Alƙur'ani. Sannan mun ce a riƙa ba su takarda shaida sun haddace Alƙur'ani. Yau ɗin nan duniya komai a ce ijaza, ina takaddunka? Yanzu ga Dr. Yahuza nan, shi ya fara kai ni Singapore. A can komai sai a ce ijaza, ijaza, an gane? To kaga yanzu su baya ga hadda Alƙur'anin, akan rashin ijaza sai hana ka koyarwa a makaranta. Kuma zan iya cewa sun fara koya wa ƙasashen Laraba, dama suna yi suna sako-sako, to su ma sun fara irin wannan.
To kaga a yanzu kai a nan ka ce ai kai Qur'ani kawai kake, ba komai, kaza kaza kaza. To za a zo wani point ɗin da Alƙur'anin naka ma ana buƙatar ijaza baya ga maganar boko. To mu kuma muna magana ne cewa a kawo wani system ɗin da an ka shigo tsangaya, to ka san shekara 4 za ka yi. Ba zai yiwu ba ka shigo tsangaya da abokinka, kai an turo ka tsangaya, shi ya tafi boko, ya je can ya gama digiri, ya gama masters, ya gama PhD. In ya tafi straight bai tsaya ba, wato kan ya shekara 25 zuwa 30 ya yi wa'annan abubuwan. Ma'ana wa'annan abubuwan shekara 12 suke so ko ƙasa da haka. To amma sai ka samu gardi ya zo ya shekara 12, shi kuma wato ba wai Allah ne bai masa tauƙiƙi ba, a'a, saboda ba shi da focus ne, ya rasa ina ya dosa, kuma ya fita bai haddace Qur'anin ba, bai abin nan ba, sai dai ya samu na sallah ya yi gaba, ya tafi neman kuɗi. To gaskiya wannan tsarin za a same shi ne ta abin da in an kafa shi za a iya kiransa Tsangaya Trust Fund. Abubuwan sai ana sa musu suna, saboda 'yan boko an doshe su ana neman taimako, harka ce ta ɗan takarda, yana son rubutu, ya ga proposal, ya ga ya fara ganin sunan attractive ne, zai jawo funding, ya ce ok, to ko ni ba ni da shi, bari in gaya wani abokina a ƙasar waje kaza kaza. Na iya tuna wani charity organization a England, misali, don ku gane ko su akan wannan suka dogara. A lokaci ɗaya aka ba su riyal, sorry, ba riyal ba, pound, 3 million pounds aka ba wa gidan, gida ne kaza kaza. To wannan misali ɗaya ne daga cikin sama da 100. Saboda haka a taƙaice wannan shine abin da nake ganin idan mun bibiye shi, insha Allah ta'ala, za mu gyara tsarin tsangaya insha Allah a yankin arewa, ba ma a yankin arewa, saboda wannan model ne na duniya gaba ɗaya, model ne shi Saudi Arabia suke bi. Kuma mu riƙa zamanantar da abu, mu riƙa haɗa network. Yanzu nan akwai, yanzu a Ta'if, da ina maganar digital, abin da na manta mu faɗa ba, akwai tsari da suke bi na koyar da Alƙur'ani a kwamfuta. Kuma a nan a ƙasar nan akwai mutanen da suna zuwa ta hanyar gwamnati su je can training, a ɗau yara a tafi. Kuma an yi haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ko ni nan da wani lokaci bara akwai tsarin da muka tsaro ana yi a wata jihar, to amma ka san ita Kano ko da me ka zo an fika. Sai da muka gama tsara komai, amma abin ya lalace a Kano. Amma fa a Jigawa ana yi, a Katsina ana yi, jihohi da yawa sun yi, su je Ɗa'if, su je Riyadh, su je su koyan da ake zamanantar da harkar Alƙur'ani, ga tab nan, ga kwamfuta, ga abin nan, kuma yaran su haddace Alƙur'ani a ƙanƙanin lokaci. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Ba za mu bar wannan wuri ba sai mun yi addu'a ga khalifa da a dalilin sa ne da sahalewarsa ne da abin nan ɗinsa har aka samu wannan wurin. To ina bin sahun garkuwa wajen yi masa addu'a ta alkhairi. A lokacin da zan gabatar da Sayyidina a 2017, mun je wurinsa. A lokacin ya daɗe yana da wato burin ya kafa jami'a, ya daɗe a lokacin, ya daɗe. Kuma a lokacin ya sa ɗan ba cewa yanzu sai yi ta. Yake ce mana, ka gan mu nan, wannan jami'a za mu yi ta, za mu yi ta. A lokacin wani suna ne ba wannan ba, ko Tanzir ko wani abu mai kama da haka. Yake cewa ya ware mata biliyan 7, biliyan 7 ta 2017. Ya ce kuma ni kaɗai na ware wannan, ba kuɗin wani yaro a ciki. Ya ce ni kaɗai. Ya ce yara su gefe, su ya gefe, shi kaɗai zai harkarsa. An gane wannan? To kaga yanzu ya bar duniya, kuma Allah ya tabbatar masa da burinsa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Za mu rufe da wannan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai ladan kabarinsa da zurriyarsa, wanda kuma a dalilin sane da fatansa suka tashi tsaye suka tabbatar da wannan abin ya yiwu, ga mu'assasa can da sauransu. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Faiz Shu'aib Adam daga Kaduna su ne discussant sun mu, sai Dr. Ahmad Tunga. Wannan kowa insha Allah za mu bashi abin da bai haura minti 3 ba, minti 2 zuwa 3, don su gama discussing waɗannan papers za a gabatar. Daga nan kuma sai mu ci gaba da sauran abubuwa da suka rage. Akwai abiyat shi'iriyya wanda wani Nura Abdullahi Modibon Sokoto zai gabatar insha Allah. To duk abin da yake kuma karatu ne daga kirawar Qurra, waɗanda suka ziyarce mu, waɗanda kuma muke shauƙin sauraron karatun su insha Allah. Sai kuma abin da ba a rasa ba na yan abubuwa duka duka da Allah ta'ala ya yarda mun daɗe mu kai ƙarfe 3:30 ba mu tashi ba. Muna fatan ma za mu tashi kafin nan insha Allah. Akwai Abu Haitham, shi ma akwai goodwill message.
Da zai yi, in kuma ya zaɓi mana karatu ne ma dai, to shi kenan insha Allah. Ina farawa da kiran Dr. Gwani Muhammad Kabir Yaqub, الشيخ الغني الدكتور محمد كبير يعقوب القارئ المقرئ المحكم في مسابقة كانو، في مسابقة نيجيريا، في المسابقات الدولية.
To ba sai ya isa.
Ai ba ɗaya mace ba.
A ɗaya ce.
A ɗaya ce, to shi Ita ce uwa, ita ce um.
Amma ita ce uwa.
Minti 2 insha Allah.
To, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa shugabanni, malamai na da shauran abokan karatuna da ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya kafin taso na ke gaya wa Dr. Gwani Muhammad da zan ce bayan gwanaye sun nannaɗe abubuwa. Gaskiya a takaicen takaicewa, farko ina addu'a ga jagorori na wannan tafiya da kuma wannan himma da niyoyi nasu, Allah ya taimake su a kai, Allah ya ba su sa'a a kai, Allah ya ba su nasara a kai. Abu na biyu, jan hankali na ga 'yan uwa ɗalibai, malaman makarantun tahfizi na Alƙur'ani. A dole ko mun ki ko mun so, yanzu su ne suke neman maye gurbin tsangayoyi na Alƙur'ani. To a yanayin koyarwa tasu da shauran ɗalibai da shauransu, to ana samun babbar matsala da na daɗe ina a ƙorafi a kanta, ita ce fitar da ɗaliban da ba su yi abin da ya cancanta na karatu ba. Min haif za ka zo ka tarar da an ce yaro ya yi sauka, wannan saukar tasu ta danganta da yadda ta za ta zama kamar ta zuƙu ce a tsangaya, amma ka buɗe masa Alƙur'ani ba zai iya tada baki ya karanta wurin da ka buɗo masa ba, kuma a haka za a zo a tattara shi a cikin ɗalibai wanda suka yi sauka. To kaga wannan akwai abin kunya a ciki. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, a cikin waɗanda ake cewa sun haddace Alƙur'ani su kansu, akwai irin waɗanda akan kawo su wurin musu zo su karatun tajwidi. Akwai wanda mahaifinsa ya kawo mu yake cewa a makarantar tasu cewa ake gwani gwani, kowa sunansa na mata gwani da ai mahal gwani, yadda yaron da ƙoƙari na a makaranta da sauransu. Amma wallahi da ya zo wurin makarantar da Alƙur'ani ma kasa ta da baki ne ya karatu. Wallahi a gaban ido na, wanda a makaranta ɗalibi na ne, kuma a can malaminsa ko mahaifinsa ya ce min ai gwani ake ce masa ma a cikin ɗalibai. To kaga wannan babban abun kunya ne. An kawo shi wai a matsayin hafizi ne fa zai zo ya karatun tajwidi, amma ya kasa ta da baki. Gwani ya kasa ta da bakin Qur'ani, kuma ina lamari? Eh, to wannan matsalolin suna nan jibge a cikin makarantun nan. Wallahi in ka tara ɗaliban da ake cewa hafizan ne, ba hafizai ba ne tsakani da Allah kawai, kai tsaye da zan faɗa ma kenan, ba hafizai ba ne. In ma malaman nasu su suka yi, wallahu alam da inda lamarin ya ɓaci. Ya kamata yawanci da wanda muke tare a nan, yawanci duka malamai ne na yara da sauransu. Ya kamata mu gyara abin. Amanar koyarwar da aka koya mana ya wajaba a kanmu mu riƙe ta, mu yi ta da gaske. Yaro kakai masa zire a karatu. Yaro ba zai iya haddace rubu'i a kullum ko a kwana 2 ba, ba shi da abin da zai iya ya haddace. Insha Allah ka raka shi da bin jin haddasa ila ma sha Allah, sannan ka ba shi abin da ya cancance shi a ƙarshen karatu. Wannan takaici kenan a wannan. Abu na biyu kuma, ga su 'yan uwana ɗalibai wanda suke koyarwa da ko zan ce malamai, a kwanan nan bai fi wata 2 ba aka samu wani abu a cikin Jamhuriyar Misr Arabiya, inda Shehu mashayikhina Sheikh Muhammad Siddiq Minshawi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa ya huta, yanzu ya shekara kusan a 50 ba kaɗan ko da kaɗan ne, na tun dai 69 ya rasu Malam Minshawi, Allah ya ji kansa. To rikodin ɗinsa da ya na Alƙur'ani wanda muke shi ya yi shi a 65 zuwa 1966. Da ya gama shi, ya yi shi akan kaset 82. 82 nan, bayan ya gama, akwai irin Sheku Mashayikh na Sheikh Amir Sayyid Uthman, Sheikh Asaman Nudi, haka nan su waɗannan su ne ƙur'anin Masar a wannan lokacin. Ka zo ka ce Sheikh Amir Sayyid Uthman, ka ce Saman Nudi, sai dai ka kawo irin su Zayyati da shauransu. To suna cikin waɗanda suka ishirafi kula a wannan rikodin ɗin da ya yi muke ji. Bayan ya gama, aka bashi ya je ya ji shi karatun gaba ɗayansa, sai dawo ya ce zai ɗauki nauyin jin karatun nasa da zai sake kasa 32 daga cikin kasa 82. Kaga 50 ya ji su daidai sun masa kenan, 32 kuma zai sake su. Wannan kuma maimakon ina jin ko hukuma ce ta ɗau nauyin wannan malaman da gidan rediyo Ida'atul Qur'an Karim ɗin a wancan karatun nasa, wannan sai ya ce shi da aljihunsa shi zai biya a sake jin wannan karatun. Haka Shekul Minshawi ya zo ya sake wannan karatun na ƙasar 32, ya gama shi a 1967. Bayan haka da shekara 2 kuma Allah ya ɗauke shi. Wannan karatun da ya gama 1967 yana ajiye tun wannan lokacin da ya shi, ba a fito da shi duniyar mutane ba sai a wannan shekarar, wata 2 ko 3 da suka wuce. To kaga duk wannan shekaru ƙasar ɗin yana ajiye, ba a mai da shi ba. Yanzu duk mai shawun da muka ji, mun ji wancan tsohon ne wanda ya na ƙasar 82. To me malamin Shawi ya ji a wannan ƙasar 32 ya zo ya sake? Wallahu a'lam. Ni dai na jijji da yawa daga cikin waɗannan da ya zo ya sake ɗin, illa ya ka ji bambancin wani lokacin sauti tafiya a hankali kawai ya ƙara akan nasa tsohon, wani lokacin ya ɗan ƙara jan maddul arid lissukun, shikenan. Amma dai ƙur'anin ƙur'aninsa ne wancan. To kaga ƙalubale gare mu, mu da muke kula da Alƙur'ani, Allah ya ɗora mana wannan nauyin, to mu ƙara kiyaye kanmu da kiyaye kanmu da kiyaye kanmu. Duk duniyar musulunci in gaji aka zancen Malam Minshawi, ƙarshe ne sai dai a shafa hula a tashi. Irin su Malam Sha'arawi, irin su Alhawaini, irin su ba su da mai karatu a duniya sama da Minshawi, suna ta faɗa. To amma ya yi karatu ya zo ya sake wani kaset ɗin, kai kuma fa ba da kana zaune a ƙauyen Najeriya. Yan uwa, da fatan Allah ya mana muwafaka da dacewa a cikin wannan al'amura. Haka nan lamarin, to shikenan dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.